Game da wasan El Clasico wadda za a fafata ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio, bayan gwajin lafiya da aka yi masa, lafiyarsa ƙalau kuma zai samu damar fafatawa a wannan wasan. A ɓangaren ƙungiyar Barcelona, ana sa ran ɗan wasa Ronald Araujo zai fara wasan a matsayin center back, yayin da ake da cikakkiyar ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasa Raphinha shi ma zai samu damar fafata wannan wasan. Idan ka duba yadda wasannin shekaran jiya zuwa jiya ya kasance a gasar Champions League, in ka duba irin zunzurutun ƙwallaye da aka zura a raga, shekaran jiya an zura guda 43, jiya aka zura 28, yanzu an zura ƙwallaye 71 kenan a wasan shekaran jiya da jiya kawai. Kuma ya kasance yanzu wannan makon ya kasance makon gasar Champions League da aka zura ƙwallaye mafi yawa a tarihin gasar. Yanzu kun ga yadda teburin gasar Champions League yake a halin yanzu. Ƙungiyar PSG ce ke jagoranci da maki 9, sannan Bayern Munich da maki 9 cikin wasanni uku. Bayan nasarar da ƙungiyar Bayern Munich ta samu a daren jiya, yanzu haka ta buga wasanni guda 12 kenan kuma ita nasara a ciki duka. Wannan shine farin kaka mafi kyawu a tarihin ƙungiyar Bayern Munich gaba ɗaya. A wannan kakar sun zura ƙwallaye guda 44 a wasanni 12 da suka fafata, sannan an zura musu ƙwallaye guda 9 kacal. Gaskiya ƙungiyar Vincent Kompany tana cikin yanayi mai kyau. Dan wasa Victor Osimhen na ci gaba da nuna ƙwarewarsa ƙungiyar Galatasaray. A wasanni bakwai da ya buga wa ƙungiyar against European teams, ƙungiyoyin Turai, ya zura ƙwallaye. A wasan su da Tottenham ya zura ƙwallaye biyu, wasan su da ƙungiyar AZ ya zura ƙwallo ɗaya, Dynamo Kiev ya zura ƙwallo ɗaya, wasan su da ƙungiyar Ajax ya zura ɗaya, wasan su da ƙungiyar Alkmaar ya zura ƙwallo ɗaya, wasan su da Liverpool ya zura guda, sannan a daren jiya wasan da suka fafata da ƙungiyar Bodo Glimt ya zura ƙwallaye biyu. Gaskiya dan wasan ya cancanci yabo ta musamman. Bayan zura ƙwallo guda a daren jiya, dan wasa Estevao ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya zura ƙwallo wa ƙungiyar Chelsea a gasar Champions League a tarihin ƙungiyar baki ɗaya. Bayan buga wasanni 10 ba tare da cin ƙwallo ba ko samar da assist, ɗan wasa Florian Wirtz a fafatawar su na daren jiya ya samar da assist guda biyu a wannan wasan. Nan kuma da kuke gani, kungiyoyi guda huɗu kenan da ke da academies mafi kyau a duniya a hali yanzu. Makarantar koyon ƙwallon ƙafa da farko ƙungiyar Benfica ce, sannan ƙungiyar Barcelona, sannan River Plate, sannan kuma ƙungiyar Ajax. Idan ka duba yadda ɗan wasa Arda Güler ya buga wasan jiya wadda ƙungiyar Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Juventus, gaskiya zaka ƙara fahimtar cewa ɗan wasan muhimmancinsa yana ƙara ƙaruwa ne ƙarƙashin tsarin wasa na Xabi Alonso a ƙungiyar Real Madrid. Idan kuka kula, kamar yadda na faɗa, na faɗi wannan magana, na sake maimaitawa, na maimaita. Ɗan wasa Arda Güler ya riga da ya zama integrated a cikin tsarin wasan Xabi Alonso a ƙungiyar Real Madrid. Duk lokacin da baya wasa ko kuma duk lokacin da yake cikin wasa sai aka cire shi, kamar yadda ɗan wasa Pedri yake a ƙungiyar Barcelona. Duk lokacin da ɗan wasa Arda Güler yake cikin wasa ko kuma ba fara wasa da shi ba, sai kaga canji a tsakiyan wasa, yadda yanayin wasa, tsarin wasan ƙungiyar Real Madrid yake kasancewa a tsakiyar nan. Kuma idan ka duba wasan jiya da yake ya fara da ɗan wasa Bellingham da kuma ɗan wasa Arda Güler da ɗan wasa Tchouameni, idan ka duba shi ɗan wasa Arda Güler bai samu damar zuwa gaba ba kamar yadda ya saba, saboda ɗan wasa Bellingham shi dama ya fi zuwa, ya fi kasancewa a gaba fiye da baya. So idan kuka duba tsarin wasan jiya, shi ɗan wasa Arda Güler yana dan baya. Shi ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ɗan wasa Kylian Mbappe bai samu damar zuwa ƙwallo ba jiya kenan. Kun san ya buga wasanni guda 11 consecutively. A kowane ɗaya daga cikin waɗannan wasannin ɗan wasa Kylian Mbappe yana samun damar zura ƙwallo. Kuma idan ka duba yadda idan ba ɗan wasa Arda Güler bane ya bashi ya taimaka masa da assist, zaka ga ɗan wasa Arda Güler yana cikin waɗanda suka samar da wannan ci da ɗan wasa Kylian Mbappe yake yi. Saboda yadda yake da connection ɗinsu yake da matuƙar kyau tsakanin ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Arda Güler kenan. Amma jiya da yake ya ɗan buga a baya, shi kuma ɗan wasa Jude Bellingham yana gaba. Shi ɗan wasa Arda Güler, advantage da yake da shi over ɗan wasa Jude Bellingham shine yana tayar da duk wani wanda ke da gudu a gaban ƙungiyar Real Madrid ɗin nan. Shi yasa jiya bai buga wasan gaba ɗaya ba, amma kuma ya lashe kyautar man of the match. Kuma da aka cire shi a wasan, idan kuka kula, wasan ƙungiyar Real Madrid gaskiya ya riƙe ɗaya matuƙa. Da aka tashi wasan, bayan da ya lashe kyautar man of the match, yayin hira da manema labarai ake tambayansa game da wasan ƙungiyar Barcelona, wasan El Clasico da za su fafata ranar Lahadi. Dan wasa Arda Güler ya ce za su yi iya ƙoƙarin su su ga da cewa sun doke ƙungiyar Barcelona.